Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na rana. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Algeria akan abubuwan da ke faruwa, wanda yanzu haka wasu masana fashin baki ke kallon lamarin da ke faruwa a wato jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Algeria a wannan lokaci. Wanda a cikin labaran namu a yanzu haka za mu sama domin ka ji wato yadda take kasancewa da kuma yadda masana fashin baki ke ganin wannan lamari a nan gaba, yadda zai iya kasancewa idan ba a shawo kan wato wayannan ƙasashe da suke wato wannan rikice na wato siyasa tsakanin wato ƙasar ta Algeria da kuma wato ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda yan wayannan ƙasashe na Nijar ke shan wahala a wato ƙasar Algeria da sauran wasu irin abubuwa dai. Kai dai mai sauraro, gyara zama domin ka ji abin da muke tafi da shi a cikin labaran namu na wannan lokaci.
To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 29 na watan Shawwal, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 27 na wata na Avril 2025. To muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka. Afirka Mu Farka wani hili ne na musamman na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. Don haka kenan a yau za a yi fashin baki ne abin da suka faru a cikin wannan sati a gida ko a waje. To Malam Kabiru, ina maka barka da gabatarwa, sannan ka da ƙoƙari a game da wannan jihadi za a ce da kake yi da kai da sauran duka 'yan uwa waɗanda na zana wannan na waɗannan kafafe da sauran kafafe ma wanda ban zana ba, waɗanda suke yaɗa wannan manufa ta fashin baki da muke yi domin mu faɗakar da 'yan uwanmu na 'yan Afirka su horka daga barcin da suke yi. Don haka kenan zan shiga fashin baki gadan-gadan a game da ababen da suka faru a wannan sati a gida ko a waje. To in muka zo a gida, ababen da suka faru a gida, zan yi magana ne a game da wannan matsala ta Algeria. Tun lokacin da aka samu wannan rashin zuttuwa da su da ƙasa ta Mali wadda take cikin ƙasashe namu na AES, sakamakon drone da suka halbe 'yan Algeria. To wannan abin ya tada hatsaniya sosai a bisa kan social media ko réseaux sociaux. To bayan haka ta faru, to kuma hallo a wannan sati 'yan Algeria sun fusata, sun koro mutane da dama 'yan ƙasashen waɗanda ake ce ma sub-Saharan country, su ne les pays subsahariens ko kuma na baƙaƙen hwata, wanda su waɗannan Larabawa in kai sun ce Afirka, to sun hudda ƙasashensu, su ne suke ce ma Maghreb. Maghreb. To su waɗannan su in kai dama sun ce Afirka, 'yan Algeria ko 'yan Morocco ko 'yan Tunisia ko kuma 'yan Libya, daga sun ce Afirka su ban da su, kamar ba sa bisa kan kartikin ta Afirka, alhalin su kuma 'yan Afirka ne. 'Yan Afirka ne su, amma za ka ji suna cewa za su tafi Afirka ko su ce 'yan ƙasashen Afirka, su ban da su, saboda su suna ga kamar sun sha bambam saboda launin su. To kamar yadda a baya dama ai na yi ta magana a game da irin kabilanci na su waɗannan Larabawa, yanda ba sa son baƙar fata ko kaɗan, ba sa son baƙar fata ko kaɗan. To mun gani abu na ɓacin rai wanda lalle ya so samun zuciya, wanda kuma ba yau ba na yi ta tsokaci a game da wannan matsala ta waɗannan ƙasashe na Laraba. Duk wanda suke bibiya ta sun san in na zafafa kuma ina cikin zafafawa saboda yanda Larabawa suke ƙasƙanta mu. To kuma aka ce in gashi da suna ɓera da sata, to ita ma daudawa aka ce da wari. Kuna ganewa? Kamar shine A kullum muna kuka, muna kuka su waɗannan Larabawa da suke walakanta mu. To, ai duk wanda shi bai ba kanshi daraja ko bai kimanta kanshi ba, to dole ne kuma a walakanta shi. Wata in an walakanta ka kai kalka, kullum abin da muke muna condamner kin su, muna condemning kin su waɗannan ƙasashen Larabawa, amma mu mun gaza ɗaukan mataki. Ƙasashen waɗannan namu, shugabannin ƙasashen su sun ki ɗaukan mataki na yanda za a yi ka arena su. To wannan shi ya ja mu reni duka ƙasashen Afirka. Ya kasance duk inda baƙi ya tahi ana ƙyamar shi, duk inda baƙi ya tahi, tun daga wancan baƙin tarihi dai na baƙaƙe, na slavery da muka yi, na bauta da muka yi, to wannan shine wannan baƙin fenti yake bin baƙaƙe. Ko a komi sai ka ji an ce, ko wannan ma ya ce mai baƙa aniya, komi baƙi baƙi baƙi, shi dai kenan kawai. Duk in ka ji an ce baƙi, source de malheur ne. To haka aka sa a cikin kwakwalen akasarin mutanen duniya. To kun gani, to wannan mu ne za mu yi ƙoƙari, mu ƙasashen na Afirka, mu tashi mu yi tsaye da gindinmu domin waɗannan Larabawa su daina walakanta mu. Yanzu kun gani yadda aka watso mutane da yawa daga ƙasar Algeria baƙaƙe sakamakon wannan rikici da suka yi da Mali da suka fusata. To duk wani wanda yake baƙar fata ne sai suka tattaro su, suka tarkato su kamar shara, sai suka jeho su a nan bodan mu ta Nijar. To wannan ma shi ma kaɗai reni ne na cewa wayannan mutanen da kuka ɗauko 'yan ƙasashe daban-daban, maimakon ku kirayi embassy kinsu, ku kirayi ofishinsu na jakadodi, ku ce to ga 'yan ƙasar ku nan, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, don haka ba ma buƙatar su a ƙasar mu. Eh, wannan suna da inci, suna da inci saboda ƙasar su ce, suna da inci su kori duk wanda ba ɗan ƙasa ba. To amma ta ga halin da su 'yan waɗannan Larabawan suke furtumo baƙaƙe, suke walakanta su, su ba su kashi. Kun gani wani wanda aka gwado, wanda sun ɗauke shi sun sa mishi kan bindiga, sun faffasa mishi baki. Na gani abin herin ne kwalla yanda suke walakanta mutane. Wa'yansu daga cikinsu mata sun ce hal an yanyanke musu gashinsu, aka musu kwaskwas. Kuma hallo su wa'annan jami'an tsaro na Algeria suka nemi wa'annan mata. Wal iyazu billahi. Ku diba ku gani rashin imani na wa'annan mutane da suke ce ma kansu musulmi. Shi yasa na ce maka Balarabe in ya so yaudare ka ne zai zo maka da addini, amma su wannan addinin bai sha musu ba kai. Kuma in kai baki ne, gani suke ma wannan addinin naka ma ba wani abu bane, barantana masa maka kara na sunan cewa innamal mu'minina ikhwa. A gurin su babu shi. Kai ne kake da wannan. Wannan ba yau ba na yi ta gaya muku wannan, duk wanda suke bibiya ta sun sani. To don haka kenan wajibi ne mu ɗauki matakai ƙwarara a game da irin wannan cin kashi da ita Algeria ta mumu. Don ba za mu tsaya ba mu rumtse ido muna gani yadda ake walakanta 'yan uwanmu a ƙasashen waɗannan na Larabawa, musamman yanzu na wannan Algerian da aka gwado suka je su cikin desert, suka kawo su nan boda ta tsakanin Nijar da Algeria a Samakka suka aje su. Kun gani, wannan abu ne wanda ya ƙona ma duk wani wanda yake da tausayi, zarra na imani a zuciyar shi, zai kwarsana maka rai. Zai kwarsana maka rai. Akwai wani matashi da na gani wanda ya yi maganganu da dama a game da wannan matsala ta ƙasashen Larabawa, kuma na ji daɗin magana shi. Matashi ne wanda bai huce ɗan shekara 25, amma ya gane ina ne matsalolin suke. Kuma shi da kanshi har ya kawo duka tarihi irin na ƙasar ta Nijar, ya kawo ya gwada tun daga zamanin da 'yan demokrasi suka zo, tun daga zamanin ya kawo Mamman Usman, ya kawo har zuwa Tanja Mamadu, har zuwa Mahamadou Issoufou, duka ya ce to gashi ne, ya ce menene aka yi? Ya ce in ba Baba Tanja ba da ya yi ƙoƙari a lokacin shi, ya ce duka sauran ba abin da suka yi, ba abin da ya sha musu kai a game da 'yan ƙasashen su. To kowace ƙasa ita take kimanta kanta, in yi so sai a kimanta 'yan ƙasarta. Amma ƙasar ita da bata kimanta kanta ba, waye zai kimanta 'yan ƙasarta? Don haka kenan shine na ce kamar abin da ya shahi haraka ta alaƙa ta ƙasa da ƙasa, to kowace ƙasa ita ce za ta san ta ga hanyar da za ta bi ta kare hakkin 'yan ƙasarta. Kuma saboda shi ne duka ake ƙulla wata alaƙa ta diplomasiya, saboda shi ne duka ake ƙulla wani abin da ake ce ma relation international. Wannan shi ne kenan ya kamata Mu waɗannan ƙasashen namu yanzu mu san irin matakan da muka ɗauka domin mu tsaye da wannan reni da waɗannan ƙasashe na Laraba suke mu. Na farko, me yake sa waɗannan bayin Allah 'yan ƙasashen mu suke huta suna zuwa ƙasashen Larabawa? Sakamakon rashin aiki, yanda su waɗannan duka shugabanni na Afirka suka bar ƙasashensu, sai dai kawai duk shugabannin da aka ɗora su sace kuɗin ƙasa, kamar yadda shi ɗan wannan sarmayin ya faɗi wa duk maganganun shi da ya faɗi na ya amanna da su. Abin akwai takaici, akwai cin rai. Ya ce yanzu ku diba ku gani, sai dai a zo yanzu a cikin ƙasashenmu ana zuwa ana gine-gine na ababe. Ya ce gashi talakawa ba su ci ba, ba su sha ba, babu ruwan sha, babu kaza. Hal ya ba da solution wa. Il a posé les problèmes et encore il a proposé des solutions. Dan shekara 25 mai irin waɗannan su muke ce ma intellectual, ba irin wani le docteur, le professeur da wani wanda su irin waɗannan ababe ma ilimin nasu ma bai amfanar al'ummar su. To ina amfanin ilimin da ba za ka yi amfani da shi dan ka yi amfani da shi dan ka hutar da al'ummarka daga cikin ƙalubale da suke samun kansu? Ina amfanin digirin ka? Ina amfanin diplom kinka? To yawanci duka in ka ɗauka a akasarin 'yan bokonmu da su.
To masu sauraro, su daga cikin labaran da muka kama kenan akan wannan fashin baki da ke faruwa a wasu ƙasashen na Afirka. Amma mai sauraro, kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumudumin su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.